Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, daɗa shige masa jikinsa ta yi, ta ce, "I love you, my hero, you are my everything, thank you for understanding me." Shiru dai ya yi, shi ma ya daɗa rungume ta. But dole ne da zarar ya sami kuzarin magana sai ya ji dalilin da na aikata mai hakan. And some other questions da ke ta floundering mai a ransa. "Good night, hero," ta faɗa tana mai kissing ƙirjinsa. Gaba ɗayansu runtse ido suka yi don baccin ya zo musu, ba don suna jin yinsa ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Da asubahin fari suka farka, da asubahin fari suka farka almost the same time, sai ta riga shi durowa daga kan gadon, ta nufi hanyar toilet. Ta nufi hanyar toilet, ta fara haɗa mai ruwan wanka don so take su kammala abin da za su yi da wuri, su tafi asibiti, don so take koda da kaɗan-kaɗan ne ta sabar mai da zagawa ganin gari dan ya yi ta zama haka nan indoor. Dawowa ɗakin ta ta fara tayar da shi, sai ya buɗe mata idonsa, ya zuba mata su yana kallon ta. Irin wannan kallon da ya ɗora kansa a tsakanin jiya da yau, sam ba ta son shi, haka nan ta ji she is not comfortably da kallon shirin da yake mata. Kawar da fuskarta ta yi gefe a hankali ta yadda zai ji ta, ta ce, "Zo mu je ka yi wanka, lokacin sallah ya kusa." Shiru ya mata kamar bai jinta, kamar bai jinta, sai da ta kai hannunta ta saka cikin nasa, ta shiga ɗaga shi, sai ya biye mata ya tashi a hankali. Cikin tsantsan ta ɗaga shi suka nufi toilet ɗin. A hankali ta wanke mai bakinsa, sannan ta kai shi gaban shower, ta bar sa a tsaye don ta ga ko an sami improvement daga jiya zuwa yau a ability ɗin nasa na tsayuwa da ƙafafuwansa. Sai ta ga bai yi shaking sosai ba compared to na jiya. Sai ta sami ƙwarin gwiwa da fara'arta ta mai wanka hankalinta kwance, don a tsaye ma ta mai. Da ta gama ta miƙo mai wani cup mai cike da ruwa don ya yi alwala. Dawo da shi ɗakin ta yi ta shimfiɗa masa darduma ya fara sallar, sai ta koma ciki ta yi wanka ta yi alwala. Sannan ta fito cikin sauri ta shirya cikin shirin fita, ta saka hijab. Ta tayar da sallah, a lokacin shi kuma ya idar, sai ya jira ta har ta kammala nata sallar, ta yi addu'o'inta, sannan ta juyo tana facing nasa cikin girmamawa ta ce, "Ina kwana, hero?" Binta da ido ya kamar bai ji ba, sai ta ɗago kanta ta kalle shi, ta ga ita yake kallo, shi ma sai ta ga ita yake kallo, shi ma sai ta kuma nanata mai gaisuwar. Cikin dishashewar murya ya amsa mata da "Lafiya ƙalau." Sanyi ne ta ji a ranta, daga haka bai kuma ce mata komai ba, sai ita ce ta yi ƙarfin halin tambayarsa, "Ya jikinka?" Bayan wasu seconds ya amsa mata da "Alhamdulillahi." Daɗi ta ji jin bai share ta ba kamar yadda ta yi tsammani, kuma bai canja mata fuska ba. Cikin jin daɗi ta ce da shi tana mai matsowa kusa da shi, "Are you sure babu inda yake maka ciwo?" Da ‘yar murmushinta ta faɗi hakan, sai ya juyo da kansa yana kallon ta kafin daga bisani ya ce, "Akwai." Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Ina ne kuma?" Idonta na ciccikowa da hawaye yayin da ta mai tambayar, sai ya mata shiru, ita kuma ta tsani wannan shirin don kashe ta yake yi a hankali. Hannunta na rawa ta kawo kan nasa hannun ta haɗe wuri ɗaya, ta fara murzawa a hankali, ta kuma maimaita mai tambayar, "Ina ke maka ciwo, hero?" Hannunsa na hagu ya ɗaga a hankali, ya yi amfani da index finger nasa ya yi pointing mata direction na zuciyarsa. A wani irin haukace ta raba hannunta da nasa, ta ja baya tana mai rufe bakinta sakamakon jin wani ihu da ke son kubce mata. Kallonta ya rasa me ya razana ta da firgita ta haka, sai dai bai iya ce da ita ƙala ba. Faɗuwar gabanta ya tsananta, ta ji ko'ina na jikinta yana mata wani iri, Sai ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. For a while ya yi shiru yana kallon ta har dai ya magantu. "Lafiya?" Muryarsa can ciki ya yi tambayar, sai dai ita da ke a ruɗe ta kasa gane cewar tambayar ta yake, sai ta kuma fashewa da wani kukan har dai ya gaji ya matso kusa da ita. Ba ta sani ba, sai dai jinta ta yi a jikinsa yana mai rubbing hannunsa a bayanta. Ai kamar ya kuma ingiza ta, ta kuma fashewa da wani sabon kukan, sai yi take yi, shi kuma yana rarrashinta. Tsagaitawa ta yi daga kukan da take yi. Tsagaitawa ta yi daga kukan da take yi, ta nutsu, sai ta ji kamar daga sama muryarsa na mata amshi a kunnenta. "Me yasa kika yi min haka?" Duk ta ji ta ɗauke wuta sakamakon tambayar da Zaid ya mata, dan out of the blue ta ji tambayar. Dan out of the blue ta ji tambayar. Ɗagowa ta yi niyyar yi, sai ya ƙi barin ta ta ɗagon, ya kuma mayar da ita ya rungume ta. A ƙarƙashin zuciyarsa shi ya san sam ba ta da mummunan nufi a bisa ga abin da ta aikata mai, sai dai ta saka shi a duhu, son sanin dalilinta na yin hakan kawai yake. Silent tears ne ke biyo mata fuskarta a hankali suna sauka saman rigar jikinsa. Bata iya ce mai komai ba, haka shi ma bai iya furta mata komai ba, yana sauraron ta. Share hawayen ta yi da hannunta, ta ja hanci tana mai jin zafi da raɗaɗin abin da ta mai a zuciyarta. Kaf abin da ya faru ranar a dajin ƙauyen Koma ta mayar mai. Sannan ta dawo ta sanar da shi rayuwarsa a asibitin Germany, ta ɗora da bayanin da Dr. Gabi ya mata, da ɓoyewar da ta ma family ɗinsu, har kawo ga bayyana mai dalilin da na aikata mai abin da ta aikata. Ta ɗora da sanar da shi kyakkyawan labarin ya warke kenan har abada, babu shi babu wani matsala mai firgitarwa. You can now live a normal life just as everyone does. Hawaye duk ya gama wanke mata fuska, dan tsakaninta da Allah take jin tausayinsa na bin duk wasu sassa na jikinta. Sai dai ita ma ba ta da yadda za ta yi, shi yasa ta kasa fidda abin a ranta. But yanzu da ya nemi sanin dalilin hakan, ta mai bayani, sai ta ji sauƙi a ranta. At least ko ba zai ci gaba da son ta ba, ko nuna damuwarsa da kulawarsa a kanta ba, ta san zai iya yafe mata wata rana. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke yana mai jin wani irin baƙin ciki da haushin Mudan na shigarsa from nowhere. All he wants yanzu shine ya yi tozali da shi. Ya san tabbas sai dai mahaifiyarsa ta haifi wani, don sai ya tabbatar da ya lahanta shi for causing him a long hospitalization, har ya yi undergoing surgery sau biyu. Again, abin takaicin shine pregnant wife ɗinsa na hana kanta sukuni, all because his illness is affecting her, kuma duk Mudan ne ya janyo haka. Tunowa ya da Asma'u da ya gani ganin ƙarshe a dajin nan, sai ya maido da kansa ya kalle ta yadda ta runtse ido tana faman kuka. Ina Asma'u take? Tsoro, firgici da mamaki ne ya mamaye ta, sai ta rasa abin faɗa. Ina Asma'u take? Ɗago kanta ta yi ta share hawayen fuskarta ta ce, "Hero, Asma'u tana gidansu, me ya faru?" Jijjiga kai ya shiga yi kafin ya ce, "And Mudan?" Yana kallon ta ƙyar, ita kuma ta ruɗe, sai ta sanar da shi abin da ya faru da Mudan ɗin, ta ɗora da yi mai bayanin masu alhakin faruwar abin da ya faru da shi. Tun yaushe hakan ya faru? Ya tambaye ta cikin dakiyar zuciya, sai ta ji tsoronsa ya kama ta. Tun lokacin da muka dawo daga ƙauyen. Shiru ya yi sannan ya ce mata, "Ina wayana?" Abu yake yi mata kamar ba Zaid ɗin da ta sani ba. Abu yake mata kamar ba Zaid ɗin da ta sani ba, sai ta fara fargabarsa. Tashi ta yi a nutse ta je ta ɗauko mai wayar, ta miƙa mai tana bin sa da ido. Ganin son kira yake yi, sai ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ƙwace wayar tana faɗin, "Me kake ƙoƙarin yi?" Wani irin kallo ya mata wanda ya saka ta kasa ganewa Zaid ɗin da ta sani ne ko kuma wani ne new formed Zaid wannan, ko kuma wani new formed Zaid ɗin ne wannan. "Miƙo min wayata." Ƙin bashi wayar ta yi, ta ci gaba da riƙewa tana mai ƙoƙarin tashi daga kusa da shi. Sai ya wani saka ƙafarsa ta kawar sai ya wani saka ƙafarsa, takawar da za ta yi don tsallake shi, sai ta ji ta yi langa-langa za ta faɗi ƙasa sakamakon ƙafarsa da ya saka mata. Ta sadaukar faɗuwa za ta yi, sai ta ji akasin haka.
Don hannunsa ne ya riƙo ta, saura ƙiris ta faɗi ƙasa, amma hannunsa ɗaya ya saka ya riƙo hannunta, sai bata faɗi ƙasan ba. Cikin tsoro da firgici ta buɗe idanuwanta, sai ta gansa riƙe da hannunta. Kenan shi ya saka ta kusan faɗuwa sannan ya taimake ta? Me hakan ke nufi? Jawo ta yayi ta baya, sai ta juya da baya ya zaunar da ita. Tana numfashi mai ƙarfi ya riƙo hannun nata wanda ke ɗauke da wayar ya ƙwace abinsa. Zai yi dialing, sai kawai ta saka mai kuka mai sauti da gangan, duk don kar ya yi kiran. Dakatawa ya fara kiran. Dakatawa ya fasa kiran, ya dawo da hankalinsa kanta yana kallonta. Can kuma kamar ba shi ba ya buɗe baki ya ce, "Meye kuma?" Kamar jira take sai ta fara bayani tana kuka. "Zaid, na gaji, na gaji da kula da kai, na gaji da yi maka hidima da ɗawainiyar da kai baka san ina yi maka su ba. Kullum burina in faranta maka, amma kai baka da wani buri sama da ka baƙanta min, ka ɓata min niyyata na ganin na faranta maka wannan. Na ganin na faranta maka. Wannan wani irin rayuwa ce? Ina ƙarƙashin ka, kullum ina bin umarninka, amma ni in na hana ka yin abin da zai cutar da kai sam baka ji. Shikenan, go ahead and make the call. Daman rayuwarka ne, ni na san bana jerin wacce kake son yin rayuwarka da ita. Dole ce ta saka ka zama da ni, amma yanzu na fita harkarka. Ka yi abin da ya kamata. Ka yi abin da ya maka daɗi." Tashi ta yi za ta bar ɗakin, sai ya yi saurin riƙo ta, ya jawo ta da ƙarfi ta faɗo mai, ya yi saurin rungume ta ƙamƙam, not letting her go. Sai ta fashe mai da kuka tana yi tana shashsheƙa. Bai ce da ita cancel ba sai da ta ɗan tsagaita, sannan ya fara magana cikin son fahimtar da ita. "Yanzu Bilkisu, saboda ina cikin wani hali da yanayin rayuwa har kina tunanin guje min, kuma kina nuna min cewa kin gaji da hidimar da kike min, wanda ke kin san lada kike samu ba zunubi ba. Kina sane a dalilin wannan yaron na shiga wannan halin, ba ni kaɗai ba har da ke ya saka ki aikata abin da baki da niyyar aikatawa. Hatta family ɗinmu sun shiga halin damuwa duk saboda shi. Yanzu kuma ina son hukunta shi kina yunƙurin hana ni. Ba wannan kaɗai ba, har kin fara nuna min zaman haƙuri kike da ni, Bilkisu." Yana kaiwa ƙarshen zancensa sai ta ji wani kukan ya ƙwace mata, don haka ta shiga rerawa tana faɗin, "Zaid, ban ce na gaji da hidimar da nake maka ba, amma in na baka shawara dangane da wani abin, ka rinƙa ɗaukar shawara. Na gaya maka Hakim da Baha sun gama hukunta shi, sun mai komai wanda ko ba ka bi ta kansa ba babu wani damuwa. Halin da yake ciki is already enough for him to know and realize the mistake he made. Ban san me ya saka ka damu akan issue ɗin Mudon ba. San me ya saka ka damu akan issue ɗin Mudon of a guy ɗin nan ba, sai dai in saboda wannan yarinyar kake rasa tunaninka." Duk maganganun da take yi yana sauraron ta, shi kansa ya san ba don ƙashin kansa yake son hukunta Mudon ba, sai don saka masa matarsa kukan da ya yi, wanda abin yake ci mai rai matuƙa, da in akwai abin da ya tsana shine ya ganta a damuwa, especially yanzu da take ɗauke da babynsa. "Baby, bai ƙi ɗaukar shawarar ki ba, but," interrupting nasa ta yi ta ce, "But what? But what more, Zaid?" Sai ya rasa confidence ɗin furta mata komai, don haka ya kuma manna ta da jikinsa. Ya yi shiru, ita kuma ta ci gaba da kukan zuci da take yi, don abin da ta daɗe da ɓoye shi ne ke son dawo mata, wato kishin Asma'u. She can't withstand seeing her husband disturbed and bored about some girl that she knows bata kai ta ba, kuma tarbiyyarta ba zai ingantar da rayuwar Zaid da na 'ya'yansa ba. "It's okay," yayi "It's okay," yayi shiru. Ita ma sai ta yi shirun. Shi a fanninsa ya gane me take tunani kuma take tsoro, wato har yanzu bata ji tana so da ƙaunar Asma'u ba kenan. Lallai Bilkisu na da tsantsar kishi. Suna a haka har haske ya fara bayyana, sai ta fara yunƙurin raba jikinta da nasa. Bai hana ta ba, ya bar ta ta tashi ta shige toilet, ta wanke fuskarta, ta goge, ta fito, ta wuce ta ɗau landline ta yi kira, ta ba da order akan a kawo masu breakfast. Mayar da wayar ta ta wuce gaban mirror don gyara fuskarta, duk yana kallon takunta, sai dai bai ce mata komai ba har aka kawo abincin.
Ta miƙe za ta tafi karɓa, ya hana ta. "Kar ki damu, zan karɓo." Daga haka ya nufi hanyar ƙofar ya karɓa, ya dawo ciki. Ta rinƙa kallonsa, sai ta yi mamakin wai kan Z ɗaya kuwa shi da bai da lafiya yake wannan abin. Sharewa ta yi ta ci gaba da gyara fuskarta, shi kuma ya dawo da abincin ya ajiye, sannan ya ce da ita, "Ki zo mu ci abinci." Go gentle and innocent. So gentle and innocent haka ya yi, sai abin ya taɓa ta, ba ta da wani zaɓi than to go to him. Tana zuwa kawai sai ta rungume shi. Tuno happy moment ɗinsu ta rinƙa yi, haka suka rinƙa yi mata yawo. Koyaushe moment ɗin za su kuma dawo musu, she can't wait for him to recover completely. Shiru yayi yana reasoning da ita. Ya san ba abu mai sauƙi ba ne a gare ta, kamar yadda ta yi witnessing accident ɗin nan, kuma ta ga Asma'u a accident scene ɗin. Dole ta ji ta ƙi yarinyar, sannan ta ƙi son dole ta ji ta ƙi yarinyar, sannan ta ƙi son jin labarin ƙauyen gaba ɗaya. Shi ma ba son maganar yake ba, so yake ya ji ko Asma'un na nan lafiya, ko Mudan ya cutar da ita, ko ta neme shi, kuma ya ji dalilin ta na yarda ta kawo Mudan har inda suke. Kamar da yadda Bilkisu ta yi putting allegation, shi ya sa yake son su haɗa hannu su bi bakin zaren abin. Amma kamar har yanzu a hot temper take, don yanayinta ya tabbatar da hakan. Pulling nata ya closer yana faɗin, "Can't you support me mu san bakin zaren al'amarin nan? Ba ki jin in muka bi ainihin labarin muka san dalilin Asma'u na kawo Mudan inda muke, abin zai fi kawo mana maslaha?" Shiru tai tana sauraron sa har ya ci gaba da maganarsa. "Bilkisu, ba na son rigima. Already I'm weak, ba na jin daɗi. I'm still in pains. Ba wai warkewa na yi ba. Don haka in har ke baki fahimce ni kin taya ni yin maganin wannan abin ba, wa zai fahimce ni? Who did you want me to go to? I know you don't like that girl, but hakan ba yana nufin ki rinƙa yi mata false allegations haka nan ba, ba tare da kina da strong evidence akan hakan ba. Na san haushinta da kishinta kike, amma ki sani ko da gigi na yi, ba zan taɓa kai gigin kan Asma'u ba. I never like her. I never love her. Tausayinta nake, ganin ita ɗin marainiya ce, ba ta da mahaifin da zai tsaya mata, kuma kaf yayyenta ba ta jin maganar su. Amma ni da ba relation ɗinta ba, in na ce mata zauna nan, haka za ta zauna, ba za ta taɓa ja da ni ba. So I was trying to use that opportunity in gyara mata rayuwarta, don a daina ganin ta a marar kunya da ake kallonta. Again, that girl have once helped me. If not for her, da ba na cikin existence. For that, I respect her. I want to do something to repay her in kind. Amma ba wai don ina son ta ba. I know that I was like confused. Ina misinterpreting tausayinta da nake ji for feeling. I was thinking and assuming that ina da feelings ma yarinyar ne, but I wasn't certain until da kika shigo rayuwata, Bilkisu. Zuwanki rayuwata ya canja ni. I was able to differentiate between reality and fantasy, my needs and wants, all thanks to you. Kin ganar da ni abubuwa da dama, na kuma gane na fahimce ki, and I want you to understand me now. Please support me. Mu samo asalin labarin wannan matsalar. In ya so sai kallon zargin da kike ma yarinyar nan ta fita daga idanuwanki. Ba ki ganin hakan ya fi? Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyin gaske don ta gano cewa Zaid ɗin ya fi ta gaskiya. Ita dai matsalar ta kishinsa ne da ya fi ƙarfinta a zuciyarta, wanda ya saka ta ganin kamar komai da ya faru da laifin Asma'u. Amma can ƙarƙashin zuciyarta ta san ba haka ba ne, don in ta zauna ta yi tunani mai zurfi, most of the times tana ganin ƙamshin gaskiya cikin al'amarin, sai dai kishi ya rufe mata ido. "Hmm?" Ya tambaye ta yana jiran amsar ta. Sai ta ɗan ja da baya ta raba jikinta da nasa tana faɗin, "Hero, mu gama cin abincin za mu tafi ganin doctor, kar mu makara, tun jiya ba a duba ciwon nan ba." Ta yi maganar kamar bata ji duk bayanan da yake mata ba. Sai ya ƙyale ta don kansa ya fara amsawa da yawan surutun da ya yi, kuma duk effort ɗin da ya saka don ya ga ya yi convincing.
Don ya ga ya yi convincing mata saƙon da yake da niyyar yi, amma ta yi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.